Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, tsokacin Sheikh Aminu Daurawa a kan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya watakon Muhammadu Buhari da wannan attajirin ɗan kasuwar watakon Ɗantata. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, domin za ka ji wasu al'amura da marigayi Muhammadu Buhari ya yi kafin mutuwar tasa, wanda Malam Aminu Daurawa ya bayyana. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani mutane da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana cewa Buhari ba a yafe masa ba, domin kuwa ya azabta wa mutanen Najeriya. Sai dai kuma wasu daga cikin mutane sun fito sun bayyana cewa sun yafe masa, inda a yanzu haka ake ta rinjaya a dangane da cewa waɗanda ba su yafe mai ba sun fi yawa, domin a halin yanzu murna ake da mutuwar tasa. Sai kuma wani bidiyo na Sheikh Aminu Daurawa da ya fito ya bayyana, inda mutane da yawa suka yi ta mamakin irin abubuwan da babban malamin addinin Musuluncin ya faɗa dangane da waɗannan mutanen guda biyu, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma Ɗantata. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken bidiyon za mu saka muku ku saurara ku ji abin da Malam Aminu Daurawa ɗin ya bayyana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, babbar magana. A karon farko babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi wani ɗan tsokaci dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da kuma rashin da aka yi shi ma a kwana-kwanan nan na attajirin ɗan kasuwa ɗin nan hamshaƙi wato Ɗantata, kamar yadda shi ma mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Amma mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ta fi ɗaukar hankalin mutane matuƙa, domin dama wasu da yawa ba tun yanzu ba suke da burin Allah ya wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya rasuwa, domin su fito su yi murna su nuna jin daɗinsu bisa irin abin da ya musu a Najeriya. A yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa dai an ce kullu nafsin za'iqatul maut, kai mai murna kai ma taka tana nan zuwa, domin dole kowa sai ya bar wannan duniya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyon ka saurara ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Idan kuɗi kake takama da shi da arziki, to ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya ji kansa. Kuɗi da arziki da wadata ba irin wanda Allah bai masa ba. Ga amma da Allah ya kira shi, ya amsa kiran Allah. Sannan mulki ne kake ji, ga Janar Buhari, wanda ya jagoranci ƙasar nan a mulkin soja, ya jagorance ta a mulkin farar hula, ya yi ministan mai, ya yi gwamna, ya yi PTF, duk wasu mukamai da ake buƙata a ce wane ya riƙe don shi wane ne, ba irin wanda bai riƙe ba. Amma yau da Allah ya kirawo shi, kaga ya tafi. To, in malanta kake ji, ga manyan malamai nan. Akwai wani malamin hadisi cikin manyan malaman duniya, Sheikh Rabi Almadakhali, shi ma ya amsa kiran Allah. Ga nan Kano muna da Dr. Abdullahi Yankaba, Allah ya ji kansa, shi ma ya amsa kiran Allah. To kaga a wannan rasuwa da aka yi, kun ga ta shafi 'yan boko, ga Profesa Jibril Amin, ta shafi masu kuɗi, ga Alhaji Ali Aminu Alhassan Ɗantata, ta shafi masu mulki, ga Janar Buhari, ta shafi malamai, ga Dr. Abdullahi Yankaba, ga Sheikh Rabi Almadakhali. Duka waɗannan musulmi ne, muna fatan Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Kun ga wannan ya nuna mana mutuwa kenan ba za ta saurara wa kowa ba, ba za a tsallake kowa ba, ba za a ba kowa alfarma ba. Kowa, da mace da namiji, da babba da yaro, da mai da'a da mai sabo, da wanda i yadda da wanda bai yadda ba, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba, da wanda ya gane da wanda bai gane ba, da wanda i yadda wato ya je ya haɗu da Allah, da ma duk gaba ɗaya sai an tafi.
Kuma sai an tarar da Allah, kuma sai Allah ya yi hisabi. Da haka ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya ƙoƙari ya gyara alaƙarsa da Allah. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, a halin yanzu na san cewa ka ji abubuwan da Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana dangane da waɗannan mutanen guda biyu. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta kyautata zato a kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, bisa yadda 'ya'yansa suka fito suka bayyana halayyarsa. Domin 'yan Najeriya ba su san halinsa ba, domin ba da shi suke zama ba, kawai dai sun san ya mulke su kuma ya yi musu abin da bai dace ba. Amma a yanzu haka wasu daga ciki sun yafe mai bisa irin yadda suka ji tarihin rayuwarsa da kuma yadda yake gudanar da al'amuransa tare da 'ya'yansa, domin mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika, wanne fata kake wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan mutuwar da ya yi? Mu dai muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.